كذا بقاء لا يشاب بالعدم.
فواجب الله الوجوب والقدم كذا بقاء لا يشاب بالعدم.
فواجب الله الوجود والقدم كذا بقاء لا يشاب بالعدم.
وأنه لي ما ينال العدم مخالف برهان هذا القدم.
وأنه لما ينال العدم مخالف برهان هذا القدم.
وأنه لي ما ينال العدم مخالف برهان هذا القدم.
وأنه لما ينال العدم مخالف برهان هذا القدم.
Sai mu kwana nan, sai mu tashi qiyamuhu bin nafsi. Wajibun lahul wujudu wal qidamu kaza baqa'un la yushabu bil adam. Al wujudu samuwa, wal qidamu da ƙidamci, rashin farko ga samuwa shine ƙidamu. Kaza baqa'un, haka nan wanzuwa. Baqa'un shine rashin ƙarshe ga wujudu, rashin farko ga wujudu ƙidamu, rashin ƙarshe ga wujudu baqa'u. Baqa'un wanzuwa wadda la yushabu ba ta cuɗanya bil adami da rashi, ƙarewa kenan. Lahu koko wajibun lahu, wajibi ne a haƙƙin Allah. Sai ka ɗauki fa'in nan sai ka mai da ita wato ta zama ta jawabi masbuki da mahazufi muƙaddari. Yadda za ka ci sai ka ce fal wujudu, an ji ko? Kenan ita samuwa wal ƙidam da rashin farko, kaza baqa'un da rashin ƙarshe, la yushabu bil adami da ba a cuɗanya shi da ƙarewa ko rashi, wajibul lahu, dole ne a haƙƙin Allah, wajibi ne a haƙƙin Allah. Anan ya ware waɗannan guda uku ya jeranta su saboda a cikinsu ne sirrin mukhalafa yake. Samuwa, to ai a bisa ga zahiri sai kaga cewa da kai da ni duk samammu ne, shi ma Allah samamme ne. To sai tunani ya ce kenan an haɗu da shi a samuwa, samamme ne shi, mu ma samammu ne, kenan mun ɗayanta a sifar samu. To ba haka ba ne, domin me shi samuwarsa sharaɗi ne ta zama a bar ruɓanyawa da sifar ƙidamci a farko, a bar ruɓanyawa da sifar baƙa'i a ƙarshe. Wajibin lahu alwujudu wal ƙidamu kaza baƙa'un, mawjudun ƙadimun wa mawjudun baƙin. Samamme ne shi da babu farko ga samuwar, kai ko taka da farko, kaga ba irin tasa bace. Rayayye ne mai wanzuwa da babu ƙarshe, kai ko rayuwarka mai ƙarshe cika ba irin tasa bace. Kenan rubanyar wujudullahi bil qidami wal baqa'i huwa al asasu fil mukhalafa, shine asali a cikin bambantar samuwarsa da tamu. Aji da kyau. Da haka alwujudu wal qidamu wal baqa'u waɗannan guda ukun suna rubanye da juna, ba a raba su, ba a raba ɗayan su da ɗaya. To in sun haɗu su ukun kuma su suke haifar da baiti na gaba, shine wa annahu lima yanalu al-adamu mukhalifun, wa annahu shi Ubangiji subhanahu wata'ala mukhalifun mai saɓawa ne lima yanalul adamu Ga duk wani abu da rashi zai iya riskarsa, duk wani abu da zai iya wayo a ce babu shi, to wani abu ya saba da Allah, Allah ya saba da shi. Saboda ba zai yiwu a ce ba Allah ba, ko a farko a ce ya samu da babu, ko a ƙarshe a ce ya ƙare bayan samuwa. To duk wani abu da zai iya sifar rashi za ta riske shi, to ba Allah ba ne, kuma Allah ba wannan abin ba ne. An fahimci wannan? Duk wani abu da rashi zai iya riskarsa ba Allah ba ne. Idan ku Allah ya zama ya kama da wannan abu, mumasilu shay'i fi hukmi, abin da ya kama da abu to hukuncinsa ɗaya. In Allah ya kama da ma yanaluhul adamu, kenan shi ma na buƙatar muhdisi, yana buƙatar mai yi wanda ya halicce shi. In Allah ya buƙaci mai yi, a tunani dole ɗayan biyu ya faru, imma daur wa imma tasalsul. Wani yayi wani, wani yayi wani, a koma kan wanda yayi wancan na farko ya zama shi na wato na farkon wancan da aka ɗauko ta kansa, lissafin ya zagaya ya koma kansa a ƙarshe. Dauri kenan, hankali ba zai karɓe shi ba. Wannan ya wannan, wannan ya wannan, wannan ya wannan, a koma kan wancan na farko. To shi suke cewa dauri, hankali ba zai karɓi wannan ba. Saboda in an je aka zagayo kansa, shi da na ƙarshen sai a rasa waye wani a cikinsu. Idan ka ce shi ya na ƙarshe, to za a nemi waɗannan da suka ratsa tsakani, sarƙarsu za ta zama taɓata. In dai shi na ƙarshe, in na ƙarshe ne shi ya zama na ya yi kafin akwai shi, babu ce, daga babu ya samu, babu ce ta yi shi. Allah a hankali ba zai karɓi wannan ba. To wannan shi ne suke cewa burhanu tamanu dauri, sai ta sarsuli a ta tafiya aka wancan yi wannan, wannan yi wancan, wancan yi wannan, ba a san ba farko. To wannan shi ma hankali ba zai karɓe shi ba, tunda har wani wani sai an samu wanda shi ya fara yi. To da dauri da sarsuli korarru ne a hankali, hankali ba zai taba karɓar su. To tunda hankali ba zai karɓe su ba, shine da ya za a fita daga cikin ma'azaki, a samu wanda shi akwai shi babu kuma wanda ya yi shi, kuma akwai shi ba zai ƙare ba, sai zama komai daga shi ya fita. To hankali sai ya kama. To wannan wanda akwai shi tun fil azal kuma shi ba zai ƙare ba har ƙarshen azal, shi ake cewa Allah. Masu cewa zamani ne yake halitta, inna ma yuhlikuna illa daharu, zamani ke halaka mu. Budunun tadau ardun tabla'u, ciki na haifa ƙasa na haɗiya. To idan ka biyo musu ta kan wannan sai su gano abin da ke cewa zamanin nan shi ake cewa Allah, ba sunansa zamani ba. To ai dole mai yazu da sifofin Allahntakan kafin ya iya yi. Da farko ya zama mai iko kan yi, in ba da iko kan yi zai yi, kafin iko kan yi ya zama samanni, da ita ce sifar da komai sai ya sami ta zai ta'allaka. In ya zama babu shi, kun ga ba a maganarsa, shi ma babu shi balle ya yi gashi da farko. Sannan a zo ga cewa ya zama yana da sifar iko, in ba iko ba zai iya yin wannan abubuwan ba. Haka ne? Dole ya zama mai ji mai gani, domin ya san me ake ciki tsakaninsa da waɗanda zai dan shi zai tafi da su. A hankalce ba zai yiwu ba iya tafiyar da wanda baya jinsa baya ganinsa, ta yaya zai san me yake ciki? Kai a hankalce ma ba zai iya halittar abin da shi bai da shi ba, sai ya zama tawaya a gare shi cika a abin da ya yi, ya abin da kai ya fi ka, hankali ba zai karɓe shi ba. Ya zama shi ne gaba da kai, shi ne aula da ya yi ka dan ya fi ka. Ya yi ji a wani shi baya jin, ga cika a wani shi tawayayye, hankali ba zai karɓa. Ya yi gani a wani shi baya ganin, cika abin da ya yi shi tawayayye, sai ya zama wanda ya shi ne aula da ya yi shi, ba shi ya yi wanda ya fi shi ba.
To zuwa ƙarshen sifofin kowace dole sai da ita sannan zai iya zama shi ya yi mu. To yana samun wannan sifofi, ai magana ta fito kuma sunansa Allah. An fahimta? Saka nan duk wanda sifar Adamu take iya riskarsa ba Allah ba ne. Duk wani wanda za a ce garar da aka haife shi ba Allah ba ne. Duk wani wanda za a ce garar da ya mutu ba Allah ba ne. Bawa ne kamar kowane bawa. An ji da kyau? Da haka nan shi kuma wannan karatun abin da yake gaya mana, mu ci giyar tauhidi, domin shine turken musulunci gaba ɗaya. Shi yasa shi ɗaya rufe rama yake faɗa, in garrawu tasmimu wa ta'abbudu fanqut alaihi bil ula tahawwadu, cewa ni na ginu kan wannan aƙida, dan haka bana buƙatar hujja kanta, dan ba zan taɓa canja ba. Gaya masa yadda Yahudu suka zama Yahudawa daga haka ne. Da aka turo da Annabi Isa alaihi salamu suka nuna kangara, aka huwace masa al'amura dan biyarwa gare su, kuma su suka ce sai kayi kaza, sai kayi kaza, sai kayi kaza, sai kayi kaza. A cikin wannan sai kayi, sai kayin halaka su ta samu. Daga baya suka ce Allah ne. Allah ya rantsi ba shi ba alaihi salatu, ba su ba da suka yi wannan aika-aika. Shi tsatsarkan alaihi salatu wassalam, Allah ya ce sai ya tauna tsakuwa. Yana na alƙur'ani. Wa idh qala Allah ya Isa ibn Maryama anta qulta liqaumika ittakhizuni wa ummi ilahayn min dunillah. Kowa ya san ba shi ba ne. Kuma ya amsa, qala subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaqq in kuntu qultuhu faqad alimtahu. To amma yana nan a cikin kitabut tafsirin, an duba a Bukhari a ƙarƙashin wannan ayar mai kawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai tsakanin wannan tambayar da wannan amsar hikibi ne, Allah ne san adadin muddarsa. Domin shi kansa Annabi Isa alaihi salatu wassalamu jalalan tambayar da tsoron Allah da kwarjinin Allah zai sa shi ya rugurguje, kamar da zaka marmashe kantu haka zai ruguje. Kowace gaba daga gabarsa sai ta sauka, sai ya zama kamar tabarma. Haka ma'aikin Allah ya ce, inda zalika tarta'idu fara'isu wa ta tazula anhu mafasilu. Yana Bukhari. Kusassarinsa duka za su yi rawa, sai dukkan gabarsa ta gushe daga gunta. Dukkan gabar da Allah ya rakkabar a jikinsa sai ta bar inda take don tsoron Allah. Sai Allah ya masa wannan, sannan za a dawo da shi cikin hayyacinsa, a sake gina shi. Sannan ce subhanaka ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq. To wannan waye zai gaya wa mutanen yau wannan labarin? Waye zai gaya wa waɗanda suke zara, suke ɗaga kai, suke ɗaukan addinin Allah wasa ne, suke allanta bayi kansu tsaye, cewa wannan saƙon da annabi da Allah ya aiko ma'aiki shi kaɗai ya sani, duk wani saƙon da ba wannan ba ƙarya ne. Wanda duk ya saba wa wannan saƙon sai Allah ya saba masa kowaye shi. Waye zai tuna wa mutane wannan saƙon? Duk wani tawili da za ka yi ƙarya ce, jahilci ne, ba ka iya samunsa daga Allah sai dai daga shaidan. Ba wani tawili da za ka yi ka ce ga wani mutum Allah ne, ko ya zama Allah, ko Allah ya zama shi, ko Allah ya sauka cikinsa, ko waye shi. Ba wani mutum da zai iya masala Allah. Fa wajibun lahul wujud wal qidam kaza baqa'u la yushabu bil adam wa annahu lima yanalu al adam mukhalifun burhanu hadha al qidam. Annahu mukhalifun lima yanalu al adam. Duk wani wanda rashi zai riske shi, Allah ya saba da shi. Babu abin da ya gama shi da Allah, ba abin da Allah ya gama, ba abin da ya gama da Allah, ba abin da ya gama shi da Allah. Allah daban, shi daban. A nemi tauhidi da kyau.
An ji wannan? Babu wani tawili da za a yi, kuma ana rasa tauhidi addinin musulunci ya zama aikin banza. Da ka yi musulunci kana aqidar shirka, kuma maka barwa Allah addinin sa kace ba za ka yi ba. Aji da kyau. Kuma ya waje a sassauci a komai, amma a aqidar a maganar tauhidi to wallahi duk wanda ya sassauci Allah ba zai sassauta masa ba. Kuma abin takaici, wannan kiran da nake yi bai sami irin matsayin da ya kamata ya samu a tsakiyar musulmi ba. Domin da a ce mutane, ba kuma mutane ban faɗa kai tsaye malamai da a gindin wannan munafuncin ya ɓuya, suna bari suna kallo saboda wani wata nifaka, an rabu da an bar addinin gaba ɗayan kuma wani abu ana munafunci. Babban dalili kan wannan cewa har yau har gobe ana samun sababbin hare-hare da ake wa Allah irin waɗannan. Har gobe ana samun sababbin hare-hare da ake wa Allah na yi masa abokan tarayya da mai da shi tsamman share majina. Yau da ma abokin tarayya ya tsaya da daɗi, da abokin tarayya ya tsaya da daɗi, abin da ake ma Fir'auna bai ba. A wannan wayar aka turo mun aka ce Allah ya ce abu kazan ubansa. A wayan nan aka kunduma wa Allah ashar da da'awar kishin bayi daga cikin bayinsa. Allah ya ci abu kazan ubansa. An ce Allah kake kaza abu kazan uban Allah. A nan aka malamai su kiyayin Allah su kuma yi tattalin gamuwa da shi, zai kuma karɓe su ɗaya bayan ɗaya, zai dirtse su, zai ritsa su, zai kuma yi musu abin da ba sa zaton zai yi. Da ka zaɓi wanda ya aula da ka ji tsoro, gaskiyar da ita ce gaskiya ko ƙarya. Babu wani abu da zai same ka ya waje ba duk malamai su fito a tashi a jaddada tauhidi. Hatta wannan kamar da na faɗa muku a SAS, duk musibin da suke samuwa a ɗarika, wannan musibu, wannan abubuwan da muke ne. Shi kuma a gunsa in ban da shi baya wani, shi kaɗai ne. Don haka ko mu gyara ko ya zama ba a ga komai ba, zai ta sallaɗu wannan abubuwan ta nan ta can ta can ta nan ta nan ta can, har ka ce wayo na ga ta kai maganin abin ka gyara. To gashi aqidar da aka ce muqdire annahu liman al-adamu mukhalif, duk wani wanda za a ce ya mutu an binne shi ba Allah ba ne shi, inda Allah ne shi ba zai mutu ba. Wallahi kowaye ya mutu fin ƙarfin sa mutuwa ta, amma ya so ya ƙara. Wanda duk kaga mutuwa ta ɗauke shi fin ƙarfin sa ta, ya wanda mutuwa ta fi ƙarfi zai zama Allah. Wanda duk ya gan shi a cikin duhun ƙasa to ba Allah ba ne. Babban dalili da yake a cikin ƙasa gazawa ce da ba zai so ta ba. Kuma Allah ya ka dan ka bambance Allah, ka bambance waye bawa. In baka gane wannan bawa ba ne ga cikin duhun ƙasa kwance, to ka zama dabba. Duk wanda aka tona ƙasa aka binne shi, wannan halitta ne daga halitta, ba Allah ba ne ko da wasa. Ba wani tawili ya kaza kaza an yi kaza, jahilci ne, rainin hankali ne, dabbanci ne. Annahu liman al-adamu mukhalif, duk abin da za a shafa ba shi to Allahu mukhalifun lahu. Burhana haza alqidamu, babbar hujja kan wannan ya ce wanzuwa, domin duk wanda ba Allah ba sai ka shafa ba shi. Shi kuma Allah zaka ga ana tattafe wannan ya ƙare wannan ya zo, shi kuma yana nan, domin aikin nasa baya canjawa, da haka samuwar ba ta canjawa, jinsa baya gushewa. Da yau sakan ɗaya jin Allah zai tafi, sautukan mu sai su rasa inda za su.
Da yau sakan ɗaya ganin Allah zai tafi sai mu halaka. Ba Allah ba, direba a mota yana jan kai rufe ido, ka kula ya rufe, ai bala'i ya samu. Haka ne? Yau kowane bacci kake ji ana tafi a mota kaga direba yana haka, zaka ji kai ka daina jin naka, saboda ka san masifa ta taso, za a yi baccin da ba za a farka ba. To da haka alƙidamu shine burhanin mukhalafa. Shi komai na Allah wanzaje ne, komai wanda ba na Allah ba ƙararre ne. To wannan ƙarewar ita ce babban dalilin da yake bambance mahalicci daga abai baɗan halitta. Kuma Allah ya ce mana duk abin da za a yi mai zai iya kau da kai banda abu ɗaya, raina zatinsa. Ya ce a gaya wa kowa, ku gaya wa kowa wannan saƙon, ku gaya malamai, ku gaya jahilai, ku gaya 'yan ɗariƙa, ku gaya 'yan izala, ku gaya musulmi, ku gaya kafirai, ku gaya mutanen arziki, ku gaya 'yan iska, ku gaya mutum, ku gaya aljan. Allah ya ce ka kiyayi zatinsa. Duk rashin mutuncin da za ka yi, ka kiyayi zatinsa, ba zai raga maka ba anan. Ya fita, ya fita. Saboda rahamaniyarsa ya ce a zo a gaya mana kar mu yi bisa kuskure mu haɗu da shi bisa kuskure. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bi, yace a faɗa wa duk duniya ta ce wanda duk ya keta zatin Allah yace ba zan gafarta masa ba. A gaya wa kowa wannan saƙo, ku ɗauki wannan saƙo ku kai shi ko ina. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. توفنا مسلمين حقنا بالصالحين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
Assalamu alaikum masu saurari. An saurari karatun Jawharat Tauhidi daga bakin Sheikh Malam Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban haɗaɗɗe cibiyar haɗin kan musulmi ta Afirka baki ɗaya, wato Asalu Kafin Rage, wanda aka yi shi ranar 18 ga watan 9 2013 ƙarfe 4:30 zuwa 5:30, wanda hukumar Line Entertainment Recording Center bakin titin Alfindiki suka ɗauki nauyin wannan recording. Domin ƙarin bayani suka buga ta 08069087622. Masu saurare, a yi saurare lafiya. Assalamu alaikum.